Al-Irshad, shirya daga Allah mai rabo ka ɗauka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Masu kallo da sauraronmu a cikin wannan tasha ta Al-Irshad TV mai albarka kusa da nesa, ga mu a cikin wannan ɗaki na shirye-shirye namu wanda kullum muke kawo muku ainihin wato tsari na faɗakarwa da karantarwa da tarihi wanda ya shafi addinin musulunci a bisa tsari ta sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yau ma wannan ɗakin shirye-shirye namu kuma wannan tasha tamu mai albarka a cikin wannan fili namu na ba'awa na banza, to ta yi nasarar samu ɗaya daga cikin mashahuran manyan maluma a ƙasar nan kuma jagorori, wanda na tabbata an kunji muryarsa da fuskarsa za a ji an saba kullum jin shi da karantarwarsa. Amma dai barin fara gabatar da shi. Akramakumullahu, assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To alhamdulillahi, na san wannan fuska ba bakuwa bace, amma bisa tsari na wannan fili za mu ji kowane ne malam. Akramakumullahu, masu kallo da sauraron mu za su so su ji wane ne malam.
Malam ba wurin sai dai wanda yake nan, Sa'idu Hassan Jingir.
Na'am. To akramakumullahu, to mutane za su so su ji wato rayuwarka, inda ka taso a taƙaice akramakumullahu, da kuma inda aka shiga wato har zuwa gwagwarmaya ta neman ilimi.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ya jama'atal muslimin. To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ka yi mun tambaya mai wahalar gaske ko mai tsadar gaske, amma la sahala illa ma ja'alahu Allahu sahalan, wa nas'alullah azza wa jalla an yaj'ala sa'aban sahalan. To Allah ya sanya abu mai wahala gare mu ya zama mai sauƙi. To wannan tambaya da kai, ni dai kamar da na gabatar da sunana Sa'id, sunan babana Hassan, sunan babansa Hassan, sunan kakansa Yaqub, sunan baban kakansa Muhammad, sunan shi Muhammad ɗin nasa baban sunansa Ilyas, shi kuma sunansa Husaini. To waɗannan su ne nake iya tunawa. To sana'ar su, su maƙera ne, kuma malamai ne, kuma manoma ne, kuma makiyaya ne. Su asalinsu mutanen cikin birnin Daura ce, a jihar Katsina, a unguwar da ake cewa unguwar Makera a can Daura. Kuma in za mu ɗauko can kuma asali ga yare, suna da dangantaka da Fulani ƙwarai da gaske, in ce ma Fulanin ne, don waɗansu su ka taso daga nan su ne suka yi 'yan doma, suka zo Dutse, wasunsu suka zo Kusada, wasunsu suka zo Kankiya. To daga nan shine suka taso Sai suka zo Zaria. To saboda shaharar da shi kakana ɗin ya yi, ko su iyayenmu suka yi da ƙere-ƙere na yaƙi a wancan lokaci, sun iya duk wani makami da kake jin labarin an yi yaƙi da shi kafin bayyanar Shehu Usmanu da kuma zamanin Shehu Usman. To sana daga cikin na kan gaba-gaba wajen ƙera waɗannan bindigogi ne, gariyo ne, takuba ne, mashi ne da dai sauransu, kibau ne da Allah hore masu. Amma wannan sana'a kuma bata janye musu karatu ba. Wasu daga cikinsu ba sa ƙira. Abin da suke yi kawai, abin da suka mai da hankali abubuwa biyu ne: karatu da karantarwa. Don haka mutane da yawa sukan zo gurinsu karatun Alkur'ani mai girma. Wasu kuma sun yi karatun Alkur'ani mai girma sun haddace, sai su zo neman ilimin sanin fassara da ma'anonin ayoyin Alkur'ani din da hadisai da fiƙihu. To ana nan a wannan hali da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya azurta su da ƙwarewa, to sai ya zama a wancan lokaci sai ana sanya su a manya-manyan fadodi na ƙasar nan su yi ƙere-ƙere na yaƙi. To sai a ƙibiyansu da suka zo Zaria, sai aka ɗauke su a matsayin kamar waɗansu ma ba 'ya'ya ba ne ba, bayi ne. To sai shi kakan kakannin iyayenmu ya ce, a mu ba bayi ba ne, mu 'ya'ya ne. Malanta da noma da kiwo, wannan sana'a ta ƙira muna yin ta ne don abubuwa biyu: don mu samu abin da za mu ci kuma mu kare kanmu ko da akan kawo mana hari. Don suna da yawa ƙwarai da gaske, mutane ne fiye da 150, ɗanwa da ɗan ƙani, ɗanwa da ɗan ƙani. Allah ya ba su handuwa ba 'yar ƙarama. Yaushe ma zan ce 150 ne, ban san iya yawansu ba. To da aka matsa musu sai suka taso, sai suka zo suka yi ɗan lahajin da ake cewa ɗan lahajin Lere.
Bayan sun baro can.
Bayan sun baro sun zo Zaria.
Daga Zaria kuma.
Sai suka dawo, aka matsa musu cewa sai dai su yi ƙira a kyauta. To suka ce a su ba za su yi wannan ba, su ba bayan kowa ba ne ba, bayan Allah ne. Abin da suke yi shine karantarwa da suke yi ta Alkur'ani da ilimi. Wannan kan ko ina aka kai su ba suna yi ne dan a wancan lokaci gasan ba albashi ake yankawa, har ma a yanzu malaman zaure ba albashi ake ba su ba. Da suka zo suka gina ɗan lahaji ta Lere, suka yi mata ganuwa, suka zauna nan. To nan ma sai aka fitine su, har yanzu dai bata sake zani ba. To sai shi kakan iyayenmu, baban babanmu, sai ce to su tashi daga nan su yi kuɗin nan, Allah zai ba su gurin zama kuma zai tsare musu mutuncinsu. To suna tahowa, suna tahowa, sai suka zo kusa da wani kogi, sai suka sanya ma wurin Kwaini, wato kun dame mu da kwainane da yawan maganganu. To da suka kafa nan, to Kwaini ɗin nan tasu sai ta yi makotaka da nan jihar Filato, da wani gari da ake kiransa Cakwabu. Akwai kasuwa a lokacin da shauransu. To ita Cakwaban nan a wancan lokaci wasu suna cewa da ita Jimfi. To duk wani Bahaushe da ya baro arewa, to sai ya zo ya zauna a nan, saboda aka yada zango ana son waɗanda suke da sha'awar su zo Jos. A lokacin Jos ɗin, kamar yadda suka ba mu labari, babu ita sai 'yan mutane 'yan tsirari 'yan kaɗan.
To shikenan, suna nan, suna nan, suna nan. Na gaya ma ta zamo zango ta Hausawanmu da Fulaninmu da suka fito arewa. Ita Chakwabo. Suka taso suna nan a wannan wuri. To sai Allah tabaraka ta'ala ya kawo wata jarrabawa ƙarfar gaske a cikin gidanmu, wanda ke da mutane da 'ya'ya da jikoki da almajiran iyayenmu. Shi mahaifina na daga cikin waɗanda Allah ya hore musu Alƙur'ani da ilimi. To sai annoba ta zo mai ƙarfi, mutuwa ake ta yi a gidan. To sai suka taru suka ce, to abin da muka karanta shine in annoba ta zo kar a gudu a batta, a zauna. Wanda Allah ya kawo ajalinsa, in ya rasu dalilin annoban nan yana da imani, to shahada ce. Wanda kuma Allah bai karɓi ransa ba, annobar za ta shige ta bashi. To haka suka zauna. Don haka wasu daga cikinsu ma ni ba a haife ni ba balle in san su, sai dai tarihin da shi baba ya mana. Amma waɗansu na san su, kamar yayun mahaifina ɗin akwai Malam Ahmad, akwai Malam Shu'aibu, akwai Malam Yakubu, akwai Malam Ishaqa, akwai Malam Muhammad, akwai Malam Zulkifil. Duk waɗannan daga ƙannai ne sai yayu na babana. Wasu ma na mance da sunansu. To ana nan da annoban nan Allah ya ɗauke ta bayan an rasa mutane da yawa, maza da mata, domin abin da suke a wancan lokaci ba a fidda wata ya ta gidanmu ta je ta yi aure a wani gida. A'a, yadda suke yi shine ɗan wannan ya auri 'yar wancan. Don haka ya zama mu ta ko'ina tushe ɗaya ne, shi ya sanya muke da yawa. To shi kenan da abu ya kwanta, sai shi babanmu da yayansa Malam Ahmad kenan da ɗaya yayan nasa Malam Shu'aib suna kan gaba-gaba da Malam Yakubu wajen fahimtar ilimi da Alkur'ani mai girma da fassararsa. Sai suka ce, to yanzu tunda annoba ta shige, to kowa ya duba ya ji a ransa ina zai koma ya zauna. Wanda ya ga zai ci gaba da zama a nan, ya ci gaba da zama a nan, ba laifi ba ne ba, bai saba wa shari'a ba. Wanda kuma yake ganin zai bar nan, to ya je duk inda zai je ya zauna. Amma duk abin da ake yi kun sani abu ɗaya ne mu. In aure za a yi, aurarwa za a yi, in ma menene ya taso, to za mu haɗu a yi. To sai mahaifina da yayansa Malam Ahmad ya suka ce to su bari su je Rahama. Sai suka taso sai suka komo Rahama. Akwai nan su mutanen Rahama in suka ji kaset ɗin nan ko suka gani sun san an yi haka. To a lokacin shekar daga yawwa sai suka koma yawa. Wasu suka je kamar shi Suleiman, yau Allahu akbar, zama na jama na mance da wasu. Akwai Malam Suleiman wanda shine duka babban su. Shi sai suka je suka yi wani ƙauye da ake kiransa unguwar Malam Sambo. Su suka yi wannan kusa da inda a kusa da ba nisa dai da Saminaka, amma kawai da suka gaya mana a lokacin babu Saminaka sai ita Rahama. To ita Rahama ita ce gari, ita ma tana da ganuwa da komi, tsohon gari ne ƙwarai. Akwai kuma manya-manyan malamai na dukkan fannonin nan. In na ce fannonin nan, farko dai akwai hafizan Alkur'ani. Ina tunawa akwai Malam Muhammad Munir, Wanda jikan Gwani na Dudu ne, shi kuma daga Kano. Ba sai an faɗi ban aka ce Gwani na Dudu, duk ƙasar nan ana da tarihinsa. To shi ya haifi Malam Munir. To Malam Munir ya zo ya zauna a Rahama. Akwai kuma wani hamshakin malami, shine limamin Rahama ɗin a wancan lokaci, sunansa ɗaya da shugaban malamanmu na yanzu, Falatin Shek Bamur Sani a Jingir. To shi ma wancan limamin sunansa Malam Muhammadu Sani Umar yake. To shi Allah ya hore masa ilmin muka zance, domin fannin da za a zo da shi gaban malam bai karantar ba, ni dai ban taɓa ji ba. Duk littafin da aka kawo da littafai irin na adab ɗin jahiliyyar Larabawa kamar da ake karantawa a su haya Islam da sauransu, da ana karantawa a zauren malam. Irin waƙoƙin nan su ishiriniya, su abin alburda, su Badamasi, su shamsiyya, duk ana karantawa a wurinsa. Malami ne fa, ba fa ɗan ƙarami ba, baiwa ta kai baiwa. Shi Malam Muhammadu Sani shine limamin Rahama a wancan lokaci. To shi kenan, lokacin da muka dawo, ni ko dai ina da shekara 13 da 'yan watanni ko 14, amma Allah da ikonsa na gama hadda Alkur'ani a lokacin. Domin daga cikin abin da Allah ya kaddare ni, ni ban taɓa rubuta sumuni huɗu sun kwan ba sai a kaina. Ban taɓa wannan ba. In na rubuta sumuni huɗu, rabin izu ɗaya kenan. To wani lokacin na karanta sau uku shi kenan, sai haddar Allah, sai Allah ya aje mu. To shi sanya ina ɗan yaro ƙarami Allah ya man wannan. Kuma tun kan yi hadda, in haddace ɗin, in aka zo ana darasu, tun aka sa allanka, kan a gama ayoyin da ba zan haddace ba a allanka 'yan kaɗan ne. Abin har yana bai su babana tsoro, suka ce wannan yaro kamar shu'umi, haka suke gaya min a wancan lokaci.
Wato shi darasu, malam, karatu ne da ake
Wanda mutum ya rubuta allo zai zo gaban alaramma ya karanta ba. Yawa, masu musamman masu satu wanda suka yi hadda suna rubutawa da kansu sa a takarda, sai sun yi allo tukun, inda suka yi camme ko kamme a yi musu gyara, inda za a raba baki suka hada a musu gyara, inda za a raba suka hada a musu gyara da shauransu, su kirkiri, su jarra, su gawar wau, gayan gawar ya, irin su abin nan a wakafi. Duk in ka duba Alƙur'anin Warshu, za ka ga wasali in ya zo da faɗuwa a sama kamar hakiman, to in ka duba sai ka ga an daidaita wasalin, wani ba zai saba wani ba. Abin da ake nufi da wannan izihari ne, domin da ka ce hakiman za ka ce alima, kaga dama ainihin na daga cikin harafin izihari. To za ka ga wani kuma ya saba wa wani, kamar a ce bikulli shay'in muhit, bikulli shay'in, shay'in ɗin nan za ka ga wasalin ya saba. To wannan kuma yana nuna maka idigami ne kuma wanda ake karanta shi da ikhfa'i ba da izihari ba. To ba wannan fannin nake so in ci gaba na kira'a ba tukun. To alhamdulillah, sai shi babana lokacin yana da rai da lafiyarsa da haddasa da karatunsa, sai ya ce to shi Malam Muniru ɗin can da na gaya ma, jikan Gwani na Dudu, cikin baiwar da Allah ya masa bayan hadda Alkur'ani da Allah ya bashi, to Allah ya hore mai murya. Ka ji muryar Malam Yahuza ɗin nan? Ka san muryar Malam Yahuza na daga cikin abin da ya jawo mutane zuwa ga fahimtar Izala ko? To muryar Malam Muhammadu Muniru ta fi ta Malam Yahuza daɗi a wancan lokaci. Don in aka yi saukar Alkur'ani a ƙauye, aka kirawo masu darasu, aka ce Malam Alaramma Malam Muhammadu Muniru shine mai darasu, to ba ma maza ba, har mata gudu suke yi su zo gurin su ji muryar malam. To sai babana ya ce, to kai Sa'idu, na ce na'am baba.
To ka je gurin wancan malami ka zauna, je ka gidansa ka kwaikwayi muryarsa. To cikin baiwar da Allah ya man a wancan lokaci akwai kwaikwayon murya din bayan ɗauke karatun, akwai kwaikwayon murya. In dai za ka yi karatu a gabana a wancan lokaci, to zan yi irin yadda kake yi. To da babana ya ga haka sai ya ce in je in kwaikwayi muryar Malam Muhammad Munir. To da na zo gidansa da haddata, na je zan rubuta a takarda, sai babana ya ce a'a, ka yi kankanta, mutane za su yi ta surutu, je ka wajen malam ɗin tukun.
Shi alƙur'ani
ke. Je alƙur'anin. Sai babana ya ce kar in sa a takarda tukun. To shi kenan da na zo wajen Malam Muhammad Munir ya jarrabe ni, sai ya samu Allah ya haɗa mun hadda. To sai Allah ya sanya masa sona. A wancan lokaci ka san rubutun sha na daga cikin abubuwan da malamai suke yi su samu abin cefa ne. To in aka kawo masa rubutun sha sai ya sa ni in yi. Kuma cikin baiwa da Allah ya mani akwai saurin rubutu. Allah ya hore man saurin rubutu. Wallahi kuma malam na rubuta abubuwa. To yan uwan mu Fulani za su zo da rubuce-rubuce da yan tsubbu suka yi musu, a yi wani abu da yatsu haka a rubuta da yayaye haka ba kai ba abin nan, amma wai ana nuna waɗannan su ne yawan 'ya'yan mariƙa da mutum zai samu a rigarsa. To duk wannan a wancan lokaci na daga cikin abubuwa masu ban mamaki da ban sha'awa. Duka da haka muka zauna da malam. Wani lokacin aka gayyace shi ya je ya yi darasu ɗin gurin sauka, sai ya ƙi zuwa, sai ya sa ni. Sai in je a ce ɗan wannan yaron shi ne gaza. To in Allah ya kaddara na buɗe baki, sai kuma da zai ce ai Malam Munirin ne ya zo da kansa, ai alaramma ne. Aka leƙa sai a ce a'a, ai ba shi bane ba, wani ɗan yaro ne. To da haka dai mutanen Rahama in za ka yi hira da su yanzu, ko da dai mafiya yawa manyan sun ƙare sai yara, amma suna da tarihi na ƙwarai, suna da tarihi na. Akwai ragowar waɗanda suke da tarihi na suna nan a Rahama, Rahamar da ake kira Rahamar Bauchi. To a wancan lokaci alhamdulillah haka muka zauna tare da alarama Malam Muhammad Munir. To har ya zama sai ya ce to yanzu abin da za mu dinga yi, ko kai ka dinga rubutu ni in yi wasali a jikin takarda kenan, ko kuma kai ka dinga yin wasali ne in yi rubutu. Duk da mu dinga rubuta alkur'ani din da sauri, wanda bai wuce sati 2 sati 3 mun hada a takarda, sai mu je mu sayar a kasuwa, sai a dinga samun abin cefa ne a wancan lokaci. To alhamdulillah haka muka yi da malam. Wani lokaci ni zan yi rubutun in rubuta baki amma da ɗigo da su kuri da su kumsa duk na yi, da su jarra da su gawar wau da na gaya ma, da gawar ya da na gaya ma, da su zawaidi bushashe da zawaidi ɗanye duk da shauransu. To shi kuma malam sai ya wasalce. Wani lokaci kuma malam sai ya rubuta ne in wasalce. To shekarun mu 9 da shi muna zaune a haka. To alhamdulillah sai kuma ɓangaren ilimi na fassara, sai shi babana ya ce to ka je gurin liman kuma a dinga ɗaukar ilimi.
Masu kallo da sauraron mu a wannan tasha ta Al-Irshad TV mai albarka, kar dai a shagala, muna yin wannan tattaunawa ne da ɗaya daga cikin manyan jagorori kuma manyan malumanmu na wannan ƙasa, wanda yake karanta mana tarihinsa kafin mu shigo cikin shirin kai tsaye. Muna fata a saurare mu, za mu je hutun rabin lokaci, ba za mu daɗe ba cikin yardar Allah.
Na ce wallahi tallahi addinin musulunci ya fi mahaifina babana. Na ce wallahi tallahi addinin musulunci ya fi raina. Na ce wallahi tallahi addinin musulunci ya fi mahaifina babana. Addinin musulunci ya fi raina. Addinin musulunci ya fi dukiyata. Na faɗa yana cikin tarihi na wannan.
A kasance da wannan tasha domin ganin saƙon Jibwis kowace Juma'a ƙarfe 10 na dare.
Za a maimaita da ƙarfe 8 na safe ranar Asabar insha Allahu.
Masu kallo da sauraron mu, alhamdulillahi, barkanmu da dawowa. Malam dai yana ba mu tarihi wato na wannan wato matafiya ta harka ta ilimi, wanda kuma aka keto wuri da nisa. Da malam nan muna ganin shi gidan manyan maluma da abubuwa da karantarwa da zuwa wurin darasu. Malam ya wuce wannan wuri har yana ba mu darasi kan irin tsari na rubutu na Alkur'ani mai girma. To malam har ya zo suna rubutu da shi da malaminsa, ina jin na Alkur'ani, Malam Munir, in ba na manta ba. Daga nan kuma bayan malam an kammala wannan, to an ba shi izini kuma saboda tsari na ilimi da ladabin ilimi, an ba shi dama domin ya tafi kuma ƙaro magana ta harkar ilimi. Da haka muna cikin nan muka tafi hutun lokaci. To yanzu malam kuma zai ɗora a karamakallahu.
To alhamdulillah, da babana ya gaya mun haka, sai na ce to baba, abin da za a yi, kai ni gurinsa za ka yi,
Na'am. Allah.
ba ni in je ba. Ya ce ai dama dan in sanar da kai ne, ai ba cewa zan yi kawai je ka gurinsa ba.
Na'am.
Saboda haka in Allah ya yarda gobe za mu tafi. Gari ya waye, tun da gari ɗaya ne sai muka tafi. Baba yana gaba ina baya, don cikin abin da suka koyar da mu, ba za ka yi tafiya tare da mahaifinka banga-banga ba, ba za ka yi tafiya a gaban mahaifinka ba, ba za ka yi tafiya da malaminka banga-banga ba, ba za ka yi tafiya a gaban malaminka ba, duk a bayansu kake.
Allah. Allahu akbar. Na'am. Na'am.
Haka kuma mai shekaru ba za ka yi tafiya da shi banga-banga ba. Wannan na daga cikin ladabin da aka koyar da mu.
Allahu akbar.
To baba yana gaba ina bin sa, muka zo gidan liman.
Allah.
Ka samu kamar da kake ganin Fadilatu Sheikh Muhammad Sani a Jingir nan yake yi.
Na'am. Na'am.
To haka malam yake a wancan lokaci. Ana sallar asuba, to akwai abin da ɗalibai suke yi dama kan aje sallar asuba, kowa sai ya ƙoƙari ya zo ya aje littafinsa, wani sai ya ɗora.
Na'am. Na'am.
Kuma da yake da ce ba yanzu ba, in ka zo ka aje littafinka, wani ba zai zare littafinka ya ɗora nasa ba, a'a sai ya ɗora a saman naka.
Na'am. Allah.
Wani ma in ya zo ba zai zare nakan ba sai ya ɗora a saman naka.
Allah.
Haka ake ta yi, haka ake ta yi. To haka ka'idar ilimi.
Allah.
To in aka zo karantarwa, mai littafin farko na can ƙasa da shi ake farawa.
To Allah.
Shine masabuki, abin nan shine sabiq, yawwa, da shi za a fara.
Sabik, na'am. Sai wanne yake bin shi?
Sai wanda yake bin sa, sai yawwa, har a zo abin.
Sai wanne, na'am. Na'am.
To muka zo, malam ya riga ya yi bismillah ya fara karatu, muka zauna. Ya ta karantarwa, aka bi fannin masu tafsiri aka gama.
Allahu akbar.
Aka zo fannin masu hadisi aka gama. Aka zo fannin masu fiƙihu aka gama.
Allah.
Aka zo fannin masu waƙoƙi ɗin nan su da na gaya maka su ishiriniya su ai su ai aka gama. Da aka gama darasi, to malam ya gaishe da shi liman da girmamawa da mutuntawa, ya ce to ga abin da ke tafi da mu, wannan ɗaya ne daga cikin ‘ya'yana sunansa Sa'idu. Ina roƙonka ya zama ɗaya daga cikin almajiranka.
Allahu akbar.
Ya ce sai wata magana ba na son in faɗe ta.
Allahu akbar.
Ba na son in faɗe ta saboda tana da nauyi.
Na za taimaka tun da sashin karantarwa ne ai malam. Allah ya taimake ka.
To shi liman abin da ya ce a wancan lokaci, ya ce ai yana ji na zaman da muke da Malam Muhammad Munir,
Na'am. Na'am. Allahu akbar.
yana jin irin jawaban da nake yi, shi ya san wai ni malami ne, wata irin baiwa ce Allah ya man, da yake ka san malamai na Allah da Annabi ƙasƙantar da kai gare sai ya ce wai fiye da shi. Subhanallah.
La hawla wala Allah Allah subhanallah.
Yadda ka ji na faɗin nan haka baba ya faɗi, ya ce subhanallah, subhanallah, subhanallah.
La hawla wala
Ya ce ni dai roƙo nake ba, sai ya ce to na karɓa.
Allahu akbar.
To sai aka sani daga cikin masu jan baƙi a gurin ɗaukar ilimin.
Allahu akbar. Allah.
To in ka zo da littafinka, Ni ne mai jan baƙin littafin, ba kai mai littafin ba. Malam shine da fassara.
Na'am.
To in Allah ya yarda, kan akai inda in aka kai gurin da ka ji ya ishe ka, sai ka ce alhamdulillah. To in ka ce alhamdulillah, to shikenan, nan za a tsaya.
Allahu akbar.
To sai ya zama tare muka yi karatun. Wannan ilimin da malam ya bayar a wannan littafin, sai Allah ya aje mun aka.
Allahu akbar.
To ni kuma dama baba ya gaya min cewa to kar in yadda in nuna cewa na karanta kaza, na karanta kaza, in ɗauka yanzu ne na abin nan. Duk wannan abin da malamin ya faɗi, kar in zugu aka na ce a baba ina zan yi haka. To sai na ɗauko daga ƙawa'idi.
To.
To ƙawa'idi a kwana ɗaya na yi shi, na gama shi.
Littafin ƙawa'idi.
Littafin ƙawa'idi, ƙwarai da gaske.
Allah.
Akhdari ne na kwan 7.
La hawla wala quwwata illa billah.
Izziya sati na 2.
Akramakallah.
Risala ce na yi wata ɗaya da rabi ne ko watanni 2.
Na'am mana.
To haka dai muka zauna tare da malam.
Na'am.
To sai na gaya muku dama ita Rahama a wancan lokaci kamar dai Jos ce a yau.
Na'am.
Ka san Jos ta zama headquarter ta manyan malamai.
Haka ne malam.
Da Allah tabaraka ta'ala ya aje mana Sheikh Ismail Idris, ga Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir.
Na'am.
To kaga ai malamai suna zuwa nan.
Gaskiya ne malam.
In suka zo suna matsayin almajirai ne ga shi a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. In dai malami na Allah da Annabi ne, ba zai zo garin nan yau ya ce shi ma shi ne wani ba.
Na'am.
Sai dai ya zo a matsayin ya zo shi almajirin malam ne. Sai malam ya ce to je ka unguwa kaza, ko ka zama kai ne liman, ko kai ne na'ibi, ko kai ne mai daras, mai abin nan, ɗaya daga cikin masu karantarwa. In kuka duba a halin da muke ciki, ai a yau a haka ne.
Haka ne akramakum.
To haka Rahama take a wancan lokaci.
Na'am.
To malam ya abin nan, to akwai malamai da suke zuwa kamar da na gaya ma.
Na'am.
To sai shi malam ɗin da kansa sai ya ce to duk malaman nan ka bi su ka ƙara ilimi a wurinsu. To shi bayan na karatu Na risala na kai abin nan har na fara karanta muktasar a gurin shi malam ɗin.
Bayan ka gama karatun Ahadari. Risala. Allahu akbar.
To daga nan ina tunawa malamin da na fara zuwa gabansa, shi ma daga Kano yake, daga Madabo, ana cewa da shi Malam Muhammad Iyad.
Na'am.
To na ba zan iya tuna ma irin littafan da na karanta a gurin wannan malami ba.
Allahu akbar.
To akwai kuma wani malami, shi jikan Malam Yahuza Kusfa ce ta Zaria. Kowa in aka ce Kusfa, ko mutanen Zazzau ɗin ko mutanen Zaria sun san wannan unguwa.
Na'am.
Unguwa ce wacce Allah ya ɗaukaka ta da ilimi, kamar dai Madaba ɗin ce a Kano.
Na'am.
To shi ma wannan malam ɗin ana cewa da shi Malam Yahuza.
Na'am.
To shi ma na yi karatu a wurinsa.
Na'am.
Akwai wani waɗanda nake iya tunawa kenan a taƙaice. Allah ya kaddara na bibbi malamai da yawa na karanta fiqh
Na'am.
a gurinsu.
Na'am.
To alhamdulillah, wajen dangantaka,
Na'am.
wajen babanmu, to mahaifiyarsa, kamar da nace ma mun hada da Fulani, akwai mahaifiyarsu Alhaji Sale Mai Tala.
Na'am. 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 Na'am, akramakumullahu.
Da kanwata.
Akramakumullahu. Kafin mu je wannan abu da malam yake so ya karantar da mu, ya koma wurin sashen mahaifiya ne, kuma gashi lokaci ya ɗaga mana hannu. Amma in Allah ya da cikin yardar Allah za mu sake ziyartar malam a gida don mu sake samun wannan ilimi da kuma tarihin malam. Muna fata a biyo mu a cikin wannan shiri na gaba don aji inda malam zai koma sashen mahaifiya ya kuma mana darasi. Da fatan kuna sauraron wannan shiri kuma kuna jin daɗinsa kullum, kuma muna ce a samu wasu waɗanda suke manyan attajirai ko hajiyoyi ko wasu waɗanda suke neman albarka da sauransu, gwargwadon samunsu, a ɗauki nauyin irin wannan shiri mai albarka don kullum mu dinga kawo muku irin waɗannan maluma, mu ji inda ake fama wurin fagen ilimi da sauran gwagwarmaya. Muna fata a biyo mu a cikin shiri na gaba domin ajiyin da malam zai karantar da mu. A madadin Waɗanda suka sada ni da ku, shi Malam Abubakar Shehu da kuma babanmu mai sunan babanmu Malam wato Usman Manu, ni Ibrahim Sha'ibu da na gabatar kuma a wannan tasha ta Al-Irshad mai albarka nake cewa Allah ya sada mu a shiri na gaba. Wassalamu alaikum.